To, abin da zan faɗi a nan shine dama shi kuma nisan dare gari zai waye. A shari'a a Najeriya, kundin tsarin mulkin Najeriya yana cewa duk wanda ake tuhuma ba mai laifi ba ne sai an tabbatar da laifinsa a kotu mai cikakken iko ba tare da shakku ba, sannan a yanke mashi hukunci daidai mizanin abin da ya aikata. Mutane da dama suna ta cewa ya kamata a kashe shi ne, a rataye shi, ya kamata a mishi fiye da haka ne. To akwai abin da kira discretion, ta'aziri, wanda ainihin masu shari'a nan bayan sun duba ba'asi, sun duba tuhuman da ake yi da irin ya yarda bai yarda ba, shaidu da aka kawo da sauransu, to su kuma an ba shi dama ya kare kanshi inda ba ya kori duk kowa ga abin da ya faru. So don haka su kuma za su duba menene daidai hukuncin da ya kamata shi mai shari'a shi irin wannan. Kuma shari'a ne wanda ke mutum idan ya yanke, aka yanke mishi hukunci, in bai yarda da abin da aka zai ɗauka akan abin da aka yanke mishi. So don haka wanda aka ma ɗaure rai da rai nan a bisa ga irin abin da aka aikata da irin abin sanadiyyar shi ma mutane, to babu shakka daga nan har tsawon lokaci mutane ba su tafi mai wannan mutum ba, saboda wasu rasa ƴaƴansu da ƴan uwansu da jama'a wanda ba su ci ba, ba su sha ba, an je an kashe su, an masu kisan gilla. To dama irin wannan muke so a Najeriya, duk wanda ya ci nanin nanin ta ci shi, wanda aka kama shi ba tare da hakkin shi ba, shari'a ta bi ba sai wanda ya dace a sallame shi ba tare da shakka ba. Amma duk mutum komai girman shi, komai matsayin shi, komai wane ne shi, inda yana jihohi 36 Abuja nan ne, ko mace ko namiji, aka tuhume ta ko aka tuhume shi akan ainihin abin da ake ganin cewa wannan aka aika ne, to a kamo wannan babban mutum ko a kamo wannan matan a mata shari'a fi sabilillahi, sannan sai a yanke masa hukunci. To idan ana haka zai zama deterrent, wato zai zama izina, sanadiyan wani ma an ce wani abu ba zai ba. So da ya yi daidai yanzu da suna cewa ai zama a sallame shi ne. To mu muna saurare, mun san dai shari'a na tuhuma ba shari'a na jayayya ba ne. Na tuhuma sai an tabbatar da ainihin wato tuhuma ba tare da shakka ba. In ya tabbata ko kowane ne ka za ke maka hukunci. Idan kuma gane cewa akwai kwankwanto, babu shi da tabbatacce kanka, duk nauyin laifi kowa ka kashe kuwa, in ba shi da positive tabbatacce kanka, ba shakka shari'a za ta sallame ka. So da haka wannan rana ce, rana ne wanda duk masu irin wannan niyya ma da wanda suke can kasan Iyamurai da suke ɓangaren mu nan arewacin Najeriya ko ma a ƙasashen Najeriya, jihohin Najeriya nan, to kowa ya kama kanshi. Magana ku ja kama bayan Allah ba su ci ba, ba su sha ba, a kashe su, to babu shakka duk wanda aka kama shi ana so a shari'a ba irin wancan ta daɗe ba. Kuma masu sauraron mu za su gane cewa wancan shari'ar ta yi nisa sanadiyyar wani mutum an tuhume shi dan Najeriya ne, an ba shi beli.